Yana daga cikin mafi tsadan arziki da Allah ya ma bayi shine ruwa. Mata'an lakum wa li an'amikum. Ku sha, dabbobinku su sha, da shi za ku yi noma, da shi za ku yi duk abin da za ku yi. Waje alna min alma'i kulla shay'in hayy. To idan zai aiko ruwan, sai ya sako iska da za ta sanar da ku ga rahamar Allah tana tafi. Za ka ji sanyi da danshin ruwan a cikin iskan. Wa man yursilur riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah kenan. Idan iskan ta zo, to shi kenan. Wadda bai rufe motansa ba sai ya je ya rufe, wadda ya shanya sai ya je ya kwashe, saboda an aiko notice. Allah gwani. Ko makaho ne sai ya nemi waje ya zauna. Bushran bayna yaday rahmati. A suratul Naml ya ce a ilahum ma'allah. Malam, ai ba tauhidi rayuwa ba ta yi ba. Allah ya ce hatta idza aqallat sahaban thikalan, ay hamalatir riyahu sahaban thikalan bilma. Hatta idza aqallat, wannan iskan ita za ta ciccibo ta turo wannan hadirin ko gajimaren. Sahaban sikalan shine gajima hadiri wadda yake mai nauyi yana ɗauke da ruwa. To sai ta turo shi. Allah ya ce ila baladin mayyitin, ila baladin li baladin mayyitin, zuwa ga ƙeƙashashen waje, ƙeƙashashen gari, waje da ya bushe. Allah ce fa anzalna bihil ma, sai mu saukar da ruwan uku. Fa akrajna bihi min kulli samarat. Allah ce sai mu fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da wannan ruwan. Allah sai ce kazalika nukhrijul mauta, to kamar haka za mu fitar da matattu. La'allakum tazakkarun. Allah ce don kowa asta. Kuma galibi in ka ji maganar ruwan sama da rayar da ƙasa, to Allah zai cikice da kai ma in ka mutu za a tada kai. Misali ne akan tada ɗan adam. Ina jin a suratul Fatir ne ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin.
الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Wallahu alladhi arsala riyaha fatusiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
فأحيينا به كذلك النشور. Wallahu alladhi arsala riyaha, Allah ya ce Allah shi yake kado iska, fatuthiru sahaban, sai ta zo ta motsa hadirin, haka da ka gan shi kamar wani dutse yana tafiya a sama. Fasuqnahu, Allah ce sai mu kada shi ila baladin mayyitin, zuwa wajen da yake bushe. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ce sai mu rayar da ƙasan bayan mutuwanta. Sai ce kadhalika nushur, Allah ce to haka kuma zan daga bayi. Yadda kaga waje a bushe, ruwa ya sauka, kaga tsirrai suna fitowa, Allah ce haka duk da ku tashi. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a hatazzat wa rabat.
ومن أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
إنه على كل شيء قدير.
إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wadda ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan. Zaka ga ƙasa a bushe, da ƙyar zaka sara ka ga alamun sara.
Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasan, ihtazzat, Allah ce sai ta motsa, warabat, sai ta kumbura. Shine zaka ga tana tsatsagewa. Allah ce sai kuma abinci ya ta fitowa. Ihtazzat warabat, innal ladhi ahyaha, Allah ya ce wadda ya rayar da ita, lamuhyil mauta, shi zai rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle mai iko ne akan komai da komai. Muna ganin alakar saukar da ruwan sama da rayar da ƙasa da kuma tayar da matattu. To ka dinga ɗaukan izina a ciki. Cikin gidanka yadda ka gan shi da fulo da komai, idan damina ta shigo ga wasu wurare ciyayi na fitowa, to ka tuna haka zaka tashi a kabari. Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shi ke tura iska, bushuran baina yaday rahmati, ta zama bishara gaba ga rahamarsa, hatta idza aqallat sahaban siqalan, har lokacin da wannan iskan ta ɗauki gajimare, hadiri mai nauyi wadda ke cike da ruwa a cikinsa, suqnahu li baladin mayyitin, Allah ke sai mu kora shi zuwa ga gari da yake matacce, waje da yake matacce, fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da wannan ruwan agun, fa akrajna bihi min kulli samarat, sai mu fitar da wannan ruwa da muka saukar agun dukkan nau'in itatuwa. Kadhalika nukhrijul mauta, Allah ce kamar haka muke fitar da matattu, la'allakum tazakkarun, Allah ce domin kuwa astu. To sai Allah ya ce
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu, Allah ya ce gari kyakkyawan gari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, tsiro da zai fito a garin yakan fito ne da kyau mai albarka da izinin Allah. Wal baladu tayyibu, fili, wal baladu tayyibu, gona kyakkyawa, yakhruju nabatuhu, to duk abin da zai fito a gonan zai fito ne bi izni rabbihi, mai kyau da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gun da ya gurɓace ya lalace, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita a gun sai gurɓatacce kuma cikin wahala. Shi yasa gona in ta mutu wahalanta daban ne. Yawwa, har ma ce haka ne. Eh. To albaladu tayyib, waje mai kyau, ya kurju nabatuhu bi izni rabbihi, duk abin da zai tsiro a gun zai tsiro ne mai kyau mai albarka da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma go in ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita a gun sai gurbatacce kuma a wahale. Jama'a mun fahimta? Wal baladu tayyibu, mutum nagari, mutum nagari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, ƴaƴan da za su fito daga jikinsa nagartattu ne da izinin Allah. Wal baladu tayyibu, mace ta gari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, ƴaƴanta nagartattu ne da izinin Allah. Wallazi kabusa, wadda ya gurbata, la yakhruju illa nakida, gurbatacce ne zai fito a jikinsa.